Shugaban gwamnatin sojin Burkina Faso ya ce yin zaɓe ba shi ba ne fifikonsu ba a yanzu, kuma ba za su gudanar ba har sai yanayin tsaro ya ba da dama. Kyaftin Ibrahim Traore na waɗannan kalamai ne a jajiberin cika shekara guda da jagorantar kifar da gwamnatin fararen hula. A baya ya alkawarta gudanar da zaɓen a cikin watan Yulin baɗi. A jiya Juma'a ɗaruruwan mutane suka fito suna gangamin nuna goyon baya ga juyin mulkin na sojoji a birnin Wagadugu. Wasu na riƙe da tutar ƙasashen da sojoji suka yi wa juyin mulki na Mali da Nijar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, za mu soma rahotannin namu ne daga Amurka, inda harkokin gwamnatin ƙasar ke dab da tsayawa bayan da 'yan majalisar dokokin ƙasar na jam'iyyar Republican masu tsatsauran ra'ayi suka ƙi amincewa da yarjejeniyar takaita lokaci wadda za ta bayar da damar ci gaba da bayar da kuɗaɗen gudanarwar gwamnati har zuwa ƙarshen wata mai kamawa, wato Oktoba. Yanzu dai majalisa tana da wa'adi zuwa ƙarfe 12 na dare a yau Asabar ta amince a ci gaba da samar da wannan kuɗaɗe. Idan har kuma majalisar suka ƙi, to fa dubban ma'aikatan tarayya na Amurka za su tafi hutun dole daga aikinsu ba tare da albashi ba. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Yanzu dai kusan kwana ɗaya tal ya rage daga fadawar Amurka cikin yanayi na rashin kuɗin gudanar da ayyukanta, abin da zai zama wata mahangurɓa da za ta yi ta'annati ga tattalin arzikin ƙasar, wanda hakan kuma zai kai ga rage kimarta ta biyan bashi. Akalla 'yan majalisar wakilai tara ne 'yan Republican masu tsatsauran ra'ayi suka hana yarjejeniya ko dama ta ƙwarya-ƙwarya samar da kuɗaɗen. Yarjejeniyar da 'yan majalisar dattawa daga dukkanin jam'iyyu biyu, Democrat da Republican, suka amince da za ta bayar da damar samar da kuɗi har zuwa ranar 17 ga watan Nuwamba. Dan majalisar wakilai Yuan Ciscomani na Republican yana fatan ganin an samu mafita.
We need to keep the government funded.
Ya ce, muna buƙatar ganin an ci gaba da samar da kuɗi ga gwamnati, kuma mu kauce wa tsayawarta. Abin da na fi ba fifiko kenan.
That is my priority.
Bugu da ƙari dai, waɗannan 'yan majalisar wakilai da suka yi tsayuwar gwaman jaki suka hana samar da kuɗaɗen ba tsaya a nan ba, har ma sun haɗa da yi wa shugaban majalisar, wanda ɗan jam'iyyarsu ne ta Republican, Kevin McCarthy, barazana ta raba shi da kujerarsa idan har ya sake ya bayar da dama aka yi wani yunkuri na dogaro da goyon bayan 'yan Democrat wajen wucewar wannan yarjejeniya. Shirin wanda da zai zo da gagarumin tsuke bakin aljihu na gwamnati da tsare-tsare da manufofi na shige da fice. Sakamakon wannan kikikaka da Amurka ta samu kanta daga 'yan majalisar da a jiya Juma'a, shugaba Biden ya yi gargaɗin cewa muddin ƙasar ta faɗa wannan yanayi na rashin kuɗin gudanarwa, to ko la shakka lamarin zai shafi sojojin ƙasar ainun.
An gaida Muhammad Annur Muhammad. To yau ce ranar fassara ta duniya wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don duba irin mahimmancin da fassarar harsuna daban-daban ke da shi wajen haɗa kan al'umma da kuma irin gudunmawar da ƙwararru a fannin harsuna da fassara ke bayarwa wajen cimma wannan buri a faɗin duniya. Bilkisu Babangida ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Majalisar Ɗinkin Duniyar dai ta ware ranar 30 ga watan Satumbar kowace shekara ne don tunawa da kuma yabawa da ayyukan ƙwararru a fannin harsuna da fassara kan irin muhimmiyar rawar da suke takawa wajen haɗa kawunan ƙasashen duniya da fahimtar juna da bayar da gudunmawa ga ci gaban ƙasashe ta ɓangaren tattalin arziki da zamantakewa da harkokin tsaro na duniya baki ɗaya. An kuma muhimmantar da wannan rana ta fassara ne don ƙara faɗakarwa da jaddada haɗin kai a tsakanin ƙwararrun a faɗin duniya da kuma wayar da kan al'umma game da muhimmancin da ke tattare da fassarar da kuma ayyukan ƙwararrun. Farfesa Khalifa Dikwa wani masani ne kuma ƙwararre a fannin harsuna a Najeriya, ya kuma yi min ƙarin bayani game da wannan batu.
Yana kawo haɗin kai gaba ɗaya, domin duk mutumin da ya yi maka fassara kaji da harshenka za ka so shi, kuma ya ja ka kusa da shi. Shugaban ku ya je ya yi amfani da harshensa, amma kuma duk duniya ta ji tana alfahari da su. To su ne ainihin masu fassara ɗin nan, su ne madinka masu dinkin duniyan gaba ɗaya. Su fassara ita da kanta kuma ita ce zaren da tana da wanda ta dinke duniya gaba ɗaya. Babu fassara, babu Majalisar Ɗinkin Duniya, kowa ta kansa zai yi, babu haɗuwa da ba wanda zai san abin da yake cikin.
Majalisar Ɗinkin Duniyar ɗaya daga cikin hukumomi mafiya girma ne a duniya da ke ɗaukar ma'aikata ƙwararru a fannin harsuna daban-daban, inda ɗaruruwan su ke aiki a ofisoshinta a wasu manyan biranen duniya da suka ƙunshi New York da Geneva da Vienna da Nairobi, har ma da ƙananan ofisoshinta a biranen Addis Ababa na ƙasar Habasha da Bangkok Da Beirut da Santiago. Ƙwararru masu fassara na Majalisar Ɗinkin Duniya na kula da kowaɗanne irin kasidu, kama daga sanarwa daga ƙasashe mambobi zuwa rahotanni daban-daban. Don haka kasidun da suka fassara na ɗauke da batutuwa kan ajandar Majalisar Ɗinkin Duniya da ta shafi kowace ƙasa, kamar su 'yancin bil'adama da wanzuwar zaman lafiya da harkokin tsaro da ci gaban ƙasashen duniya. Don haka Farfesa Khalifa Dikwa ya ƙara jaddada cewa muhimmancin irin waɗannan ƙwararru baya misaltuwa.
Gudumawar su babu irin ta ba, domin in ba ta fassarar suka yi ba, hira irin ta kurame da za a yi da hannu da sauransu, to su ne gudumawar da suke ba da. Misali, yanzu ana magana a Majalisar Ɗinkin Duniya, wani yana Turanci, Ingilishi, yana Faransanci, yana Larabci, amma ni kadai nake ji duka. Ai daban da wanda baya jin harsuna nan. To saboda haka ba karamar gudumawa ba ce, domin injina kadai ba su isa su yi abin da mutanen nan suke yi wa.
Kasidun Majalisar Ɗinkin Duniyar dai ana fitar da su ne da harsuna shida na hukumar da suka ƙunshi Larabci da Mandarin na ƙasar China da Faransanci da Turancin Ingilishi da kuma harsunan Rasha da Spaniya, a yayin da sauran wasu daban akan fitar da su ne da harshen Jamusanci. Kuma ko shakka babu, ƙwararru masu fassarar na Majalisar Ɗinkin Duniya ne ƙashin bayan tacewa duka zuwa waɗannan harsuna don isar da saƙonni daban-daban a faɗin duniya.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton da ta haɗa mana. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda tsohon jakadan Faransa a jamhuriyar Nijar ɗin, wato Sylvain Itté, wanda gwamnatin sojin Nijar ɗin ta umarci ya bar ƙasar, ya bayyana wa wata kafar talabijin ta Faransa cewa juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin da ya gabata ya haddasa gagarumar kwamacala. Jakadan ya kuma kwatanta harbe ragamar ko karɓe ragamar mulki da sojoji suka yi da cewa wani batu ne na a cikin gida tsakanin wani shugaban ƙasa wanda ya yanke shawarar yakar cin hanci da rashawa da kuma hafsoshin soja da suka gwammace a ci gaba da zama da wannan matsala. To masu lura da al'amura sun fara tofa albarkacin bakin su kan waɗannan kalamai na tsohon jakadan. Ga kuma abin da Farfesa Isufu Yaya, malami a Jami'ar Abdulmumini Jofo da ke birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, ya shaidawa Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
A halin da ake ciki yanzu, ana zargin mutum 11,587 sun kamu da cutar ta mashaƙo, yayin da aka tabbatar da mutane 7,202 a ƙananan hukumomi 105 daga jihohi 18 da ke faɗin ƙasar sun kamu da cutar, inda cutar ta yi sanadiyar mutuwar mutum 453 a Najeriya. Kashi 73 cikin ɗari na waɗanda suka kamu da cutar yara ne daga shekara 1 zuwa shekara 14. Jihar Kano na daga cikin jihohin da cutar ta fi kamari. Sauran jihohin dai sun hada da Yobe, Katsina, Borno, Kaduna, Jigawa, Bauchi, Legas, babban birnin tarayya Abuja, Gombe, Osun, Sokoto, Niger, Cross River, Enugu, Imo, Nasarawa da kuma jihar Zamfara. Daraktan tsare-tsare, bincike da ƙididdiga na hukumar lafiya matakin farko a Abuja, Dr. Abdullahi Bulama Garba, ya ce hukumar su da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren lafiya sun ɗauki dukkan matakan daƙile yaduwar cutar, inda tuni aka fara ba da rigakafin cutar a wasu jihohi.
Muna aiki kafaɗa kafaɗa da wannan cibiya da muke kira NCDC da sauran hukumomin lafiya, sannan kuma da sauran ma'aikata, ƙungiyoyin agaji da ake WHO da kuma wato ƙungiyar ita ma ta UNICEF a cikin ayyukan da muke yi har da rigakafi. Yanzu ma duk shirye-shiryen ana can ana yi a jihohi kamar a guda bakwai, sun hada da jihar Bauchi, jihar Yobe, jihar Borno, Katsina, akwai Kano, sannan kuma akwai Jigawa da Kaduna. Saboda haka zuwa Ladi kamar Kano za su ga irin wa'annan masu sa ido din sun zo don a tabbatar da cewa an ba yara wanda yake kashi biyu ne rigakafin. To wannan shine matakin da muka ɗauka, kuma su ma sauran ba wai dan mun zaɓi bakwai din ba ne, a'a, saboda cutar wato tafi kamari, shi sa muke son mu daƙile ta. Sannan kuma su kuma sauran ma dai muna yin duk abin da ya kamata mu musu kamar na faɗakarwa da kuma duk matakan da za a iya ɗauka. Kuma duk lokacin da ita wannan allurar ta zo, su ɗin ma za su samu.
A nasa ɓangaren, Dr. Lawal Musa Tahir na asibitin Nizamiye a Abuja ya ce cutar ta mashaƙo na farawa ne da mura da zazzaɓi, ya kuma jaddada hatsarin cutar tare da ba da shawara don ɗaukar matakan kariya.
Mashaƙo wata cuta ce da ke yaɗuwa cikin al'umma, yakan shafi wurin maƙogwaro da baki da wurin numfashi, ƙwaƙwalwa, zuciya, yakan iya shafar ƙoda. Cuta ce mai hatsarin gaske wanda za ta iya kisa. Yawanci tana farawa ne da kamar ɗan mura haka, ɗan zazzaɓi.